أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, muna muku fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya yafe mana laifukanmu, ya haɗa mu a cikin alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu, ya gyara zukatanmu, ya shirya mana da zuriya. Allah ya mana haka domin girmansa da buwayarsa, ba don mu ba. Cikin yarda Allah da ikonsa, yau za mu yi magana ne akan wata matsala ita ma da ta kan shafi al'umma, musamman wanda suka ɗan kwana biyu a duniya. Sannan cutar bata tsaya nan ba, takan yi amfani da damarta ga matasa domin wasu abubuwa da ake amfani da su, ya zamanto ba a samun walwala da kuma tsayuwa a kan aiki, sai kaga an samu matsala. Matsalar a toshewar mafitsara matsala ce wadda ita ma tana cikin al'ummarmu kuma ta yi tasiri a ciki. Mutum zai ji yana son zai fitsari, ga fitsarin ya matse shi, mara shi ta kama ta murɗe, amma in ya je fitsarin sai ga fitsarin yana fita tsir tsir tsir, kamar fitsarin ma bai so ya fita. To an samu matsala ta toshewar mafitsara. Ga wani haɗi na gida da za a bayar, ka je ka yi amfani da shi. Idan kuma ba za ka iya ba, sai ka tuntuɓe mu, amma mun fi so a haɗa matakin farko. Kai za ka je ka haɗa da kanka, kuma sannan ka je wajen masu sai da sake-saki, haɗa su da girman Allah su baka abin da ka tambaya, kar a baka abin da ba shi ba. In ka mai da hankali da kanka za ka iya. Abin da za mu faɗa ga shi nan a ko'ina, ba shi da wahala. Domin samun natsuwa a cikin zuciya, shi yasa muke so mutum ya haɗa da kanshi. Abin da ya gagara sai a kira mu. Wannan matsala ta toshewar mafitsara, idan mutum yana fama da ita, ababe mutum zai nema kamar abu uku zuwa huɗu. Da farko za a samu lawashin albasa. Lawashin albasa. Wannan lawashin albasa za ka ɗan same shi da dama. Sai ka fita bayan gari, ka ɗauki abin sassaƙa, sai ka je ka samu ɗorawa, icen ɗorawa, icen ɗorawa, sai ka sassaƙi sassaƙen ɗorawa shi ma da ɗan dama. Idan ka ɗan ebo shi, wancan lawashin ka shanya shi ya bushe, shi ma sassaƙen ɗorawa sai ka shanya shi ya bushe. Sai 'ya'yan barkono, 'ya'yan barkono, ba barkonon ba, 'ya'yan shi na ciki, su ma sai ka ɗan samo su sai ka shanya su. Idan kuma busassu ne, shi kenan labas. Wa'annan ababe da muka lissafa su za a shanya su su bushe, sai a haɗa su guri guda. Aka haɗa su guri guda, sai a dake su su zama gari. Bayan sun zama gari, ka saurare ni da kyau, ki saurare ni da kyau mai fama da wannan matsalar. Sai ka samu mazubi mai kyau, sai ka juye su ka aje. Duk wanda yake fama da wannan matsala ta toshewar mafitsara da chronic infection, to ku yi amfani da wannan. Za a samu cokali ƙarami, Cokali ƙarami, to rabin cokali ƙarami, ba wai cokalin ba babba ba kuma ƙaramin ba, a ƙaramin cokali, to rabin shi za ka ɗibi wannan garin da ka haɗa su guri guda da na lawashin albasa da sassaƙen ɗorawa da 'ya'yan barkono. To in ka dake su za ka ɗibi rabin cokali ƙarami, sai ka samu a ruwa kofi 2, ruwa kofi 2, sai ka zuba wannan rabin gari na cokali, rabin ƙaramin cokali, rabin ƙaramin cokali, sai ka zuba shi a cikin wannan ruwa kofi 2, sai a tafasa wannan gari. Idan aka tafasa shi ya tafasu ya huce, sai a sauke. Ɗan uwa, in kana fama da wannan matsalar, sai ka ibi rabin kofi, rabin kofi sai ka sha da safe, rabin kofi ka sha da yamma. Ina fatan an fahimta. Ruwa kofi 2, za ka zuba garin rabin ƙaramin cokali, a tafasa shi. In an tafasa shi an juye shi a guri mai kyau, sai ya zamanto ana ɗiban rabin kofi ana sha da safe, rabin kofi ana sha da yamma. Ka jarraba wannan ɗan uwa, za ka kira ni kai mun bayani cikin yarda Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya warkar da mu. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi, a sai mun kuma haɗu a wani makon.